Littafin Fuska Uku, littafi na shida. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Fuska Uku, littafi na shida. Ko kuturu ne ko makaho ne ya fiye mata zaman kurkukun gidan iya Gaje. A littafi da ya gabata, wato littafi na biyar, inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin littafi na shidan za mu shiga. Marka ta sake bin ta kan Gaje ba, ta shige ɗaki ta jawo Dije da take kuka sosai. Shigowar mai unguwa da Malam Ardo ne ya sanya Gaje shiga hankalinta. Tabbas da gaske dai aure kan an yi wa Dijo babu saninta. Kururuwa ta dinga kurmawa tana faɗin Malam Ardo ya cuce ta don ya ga ba ita ta haifi Dijo ba, shi yasa ya mata haka. Kai tsaye gidan mai unguwa aka wuce da Dijo wadda take kuka sosai. Kimtsa ta aka yi inda ta dinga lallashinta, ta sanar da ita ta kwantar da hankalinta, mijinta ma ba mazaunin gari ba ne kuma ba za ta gansa nan kusa ba balle hankalinta ya tashi. Kawai an mata aure ne domin a raba ta da ukuban da take fuskanta na matar uba. Da wannan batu ne na Inna Marka ya sa hankalin Dijo ya ɗan kwanta. Da shi kawai akwai ƙawarta Haule, ‘yar islamiyar su ne, ɗiyar Marka, amaryar mai unguwa a gidan. Sai kawai ɗin nan ta ɗan sake suka yi ta hira da Haule. Da yamma likis Marka da uwa suka ɗauki Dije suka kai ta gidan Babba Sanda. Dije kan mamaki take ganin ba a kai ta gidan wani namiji ba sai gidan innanta. Ƙila dai dama babu wani auren da aka mata. An dai raba ta da Inna Gaje ne. Allah sarki Dijo. Zai ta yi kamar an tsunduma ta a gidan aljanna. Ga ta dai a gidan innarta, babu damuwan Gaje yanzu. Wannan kenan daga cikin littafin Fuska Uku, littafi na shida. Alhamdulillah, mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. A ɗaya ɓangaren namu a can babban birnin tarayya kuwa, kallon ta cikin idanunsa kana ya girgiza kai, "You know, Nana Hafsat, you are impossible. How could you do that? Me yasa?" Katse sa kawai ta yi tare da faɗin, "Stop acting like you care. Kar fa ka manta na faɗa maka cewa Uncle Siraj is mine. He is mine. Ni kaɗai ne nawa ne shi, and whoever try to get in my way, I will get rid of him in every possible way I can. Ko shi waye zan iya." Matsowa dab da ita yayi tare da kamo ƙugunta, ya matso da ita sosai jikinsa, kana ya soma faɗin, "Hafsat, baki tsoro a cutar da sistan ki ko ki cutar da ita? Kar ki cutar da Nana Asma'u, I beg of you." Murmusawa ta sake tana duban sa kana ta ce, "Really? Me haɗinka da ‘yar uwata? Faɗa mini me kai mata? Me tai ta saya zuciyarka da salihancinta ko me?" "Oh ho ho, darling, I don't get you. What are you trying to say?" Fuskar ta ta ɗago suna duban juna, cikin idanu yake faɗin, "I love your sister Nana Hafsat. I love her, I love her so much, and I am ready ne komai a kanta." Dariyar rainin hankali Nana Hafsat ta fashe da shi kana ta ce, "Da kyau, da kyau. Kana yaudarar kanka ne da kanka, darling. Na lura tun ranar da aka buɗe foundation ɗinta kake binta da mayan kallo." Ta yi wani murmushi kana ta ci gaba da faɗin, "Na mata kwalliya irin nawa, shi yasa kake ganin ta tamkar ni. Na san idan da na yi canji aka samu akasi kashe mijina za idan an samu akasi na kashe mijina za ka kashe shi. So shi kenan, abin da zai fi kawai mu rayu tare. Lamido, you love me, I know." Ta ƙarishe tana shafa fuskarsa. Bambare ta yi daga jikinsa kana ya ci gaba da faɗin, "Look, Nana Hafsat, I know we made a lot of mistake. Mun aikata kuskure sosai da sosai. Ni da kaina mun aikata kuskure, mistake in the past. Na cutar da abokina, na yi amfani da matarsa, sannan na cutar da ɗaya abokin nawa ma da na cutar da ‘yarsa da aurenta. But duk abubuwan nan da suka faru, things are different now. Da Allah ina mai roƙonki da mu mance da duk abin da ya faru tsakanina da ke a baya. Wallahi, wallahi, I'm very serious. I love Nana Asma'u. I love her so much. Kin fahimta? Kin fahimta ko?" Cike da mamaki take duban sa kafin ta soma girgiza kai tana faɗi, "You gone insane, Lamido.
Ka yi magana suna cewa Na ce iya ƙoƙarinka na ɗan baki tsala.
Kana yin abin da ba zai yiwu ba." Tare da faɗin, "Kana so ka aikata babban kuskure. After all that had happened between us, Duk abin da ya faru tsakanina da kai, wai kana tunani zan bar ka ka auri ‘yar uwata? Ka yi amfani da ni a matsayin matar abokinka, ka yi amfani da ni a matsayin ‘yar abokinka ta kowane ɓangare, sannan da aure na ka yi hauka, Lamido. Baka isa na bari ka auri ‘yar uwata ba wacce ta kasance ‘yar uwata ta jini alhali ina raye. Kallonta yake yadda take faman huci kafin ya kwashe da dariya yana mai dubanta. Lokaci guda ya saita kansa ya soma faɗi. Kar ki yi tunanin zan bi ki da lallama ne, bari ma in faɗa miki magana na ƙarshe ki ji. Ni ba Siraj ba ne, sannan ni ba Ahijjo ba ne. Tsakanin fuska uku, baki san wa kike so ba. You are so selfish. A tsakanin fuska ukun nan baki san wa kike so ba, san kanki yayi yawa. Kin raba Ahijju da danginsa, kin hana Suraj aure, sannan kina tunani wai ni Lamido zaki sa mini, zaki min abin da kika musu? Impossible, kin yi kuskure. Yayi wata irin murmushi kana ya ci gaba da faɗin, ni na fi ƙarfin ki wallahi, muddin ina numfashi sai na aure na Asma'u. Sai dai in ki mutu a ran da kika ganta a gidana a ɗakina muna shan soyayya, and then there is absolutely nothing you can do about it, darling. Murmushi ya yi mata tare da lakace kumatunta yana tana duban sakana ta juyo ta jawo necktie ɗinsa, fiskokinsa suna dab da dab da juna. Take faɗin, "I like it. Ina buƙatar haka, mutane masu ji da kansu irin haka. That is my personality. Allah ya bada sa'a, ga ka, ga Nana Asma'u, ga ni Nana Hafsat." Tana faɗan haka ta ɗauki jakarta ta shige ta taku na raƙwarƙwasa ta bar masa gidansa. Kallo ya bi ta da shi tare da furzar da wani iska mai zafi. Ba zai bari Nana Hafsat ta hana shi samun farin cikinsa na samun Nana Asma'u a matsayin matarsa ba. He will do everything in his power to stop her. Da wannan tunani ya miƙe ya nufi kicin ɗinsa domin samawa kansa abinci. Kallo ta bi Ahijju da shi, sai faman shirya kayansa yake a cikin jaka. A hankali ta ƙariso ta rungume shi ta baya, idanunta sun yi raurau da ruwa. "Sweet, da gaske tafiya za ka yi? To yaushe za ka dawo? Ka san ba zan iya jure rashin ka ba." Ya juyo da ita suka fuskanci juna kafin ya yi musu masauki a bakin gado. Kana ya ɗago yana share mata hawaye ya ce, "Sweet, I promise ba zan jima ba. Tafiyar nan daga ofis ne, ba don haka ba ba zan yi ta ba. Hafsat, ko ina na je, always remember that you are in my heart." Ya ƙarishe maganar shi tare da nuni da ƙirjinsa. A hankali ta furta, "I love you my ba kwaje a bakina ba." Rungumar ta yi cikin jikinsa haɗe da limshe ido kafin shi ma ya furta mata, "I love you too, sweet." Shi kanshi ya san menene. Da ya shirya kayansa kawai ya lula duniyar ma'aurata kafin ya tafi. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Fuska Uku, littafi na shida. A ɗaya gefe kuwa, tafi suke a cikin foundation ɗin suna zazzagawa zuwa kowane fanni suna gani. Kama daga fannin masu koyon ɗinki, masu koyon haɗa takalma da dai sauransu. Nana Asma'u ita ce take tura Junaidu da yake saman kekensa. Idan ka gansu sai sun burge ka yadda suke farin ciki. Anti Lare tana bin su da kallo, fuskanta ɗauke da murmushi. Abotan nan na Nana Asma'u da Junaid abin burgewa ne. Lokacin sallah na yi za su bar duk wani aikin da ke gabansu su tafi sallah. Duk yadda za su zaga a cikin foundation ɗin tare suke zuwa. A ɗan kwanaki biyun nan sabo mai tsanani ne ya shiga tsakanin Nana da Junaid. Daidai da ƙasar wata bishiya suka je, ya ɗago yana duban ta, fuskarsa ɗauke da murmushi, kana ya ce, "Kin gaji ne? To ki tsaya mu huta a nan domin na san kin gaji da tura ni." Murmushi ita ma ta yi kana ta ce, "Kaman kuwa ka san na gaji. Ka san yanayin tafiyar tawa sai a hankali." Murmushi Junaid ya kuma yi kana ya iso ya jawo mata kujera ya zauna a ƙarƙashin bishiyar. Duban ta yana mai gyara saman zamansa a cikin kekensa yake faɗi, "Ina sauraron ki, kina bani labarin ki." Nana Asma'u ta murmusa, "Haka ne, ina baka labari na. A ina ma na tsaya?" Ta ɗan murmusa haɗi da sunkuyar da kai ƙasa kana ta ci gaba da faɗi, "Yauwa, na tuna. Kana ji na ba?" Jinjina mata kai kawai kurmiya yana duban ta babu ko ƙifta idanu sanda ta ci gaba da faɗin. "To, mu uku mahaifiyarmu ta haife mu, ni, Nana Asma'u, sai kuma ‘yan uwana su biyu, Nana Khadija da Nana Hafsat.
A lokacin da aka haife mu an yi babban biki a familin mu, yara uku 'yan mata lokaci guda muka tashi, gashi mahaifiyarmu bata taɓa haihuwa ba. Wannan dalili yasa soyayyar mu yayi tasiri a zukatan kowa a dangin mu. Kada ka zo ka ga yadda muka taso cikin soyayya tsakaninmu, iyayenmu, 'yan uwa da abokan arziki. A lokacin muna da shekara 3 mahaifinmu ya tattara mu gaba ɗaya familinsa har da na mominmu. Daddy, kamar yadda amma kakarmu ta ba mu labari, mutum ne da baya so wani direba ya tuƙa shi. Duk nisan waje shi yake tuƙi yake zuwa babu direba, duk da cewa a lokacin yana running na kamfanin kakanmu ne marigayi Mas'ud Laushi. Daddy baya rage wa komai, Daddy bai rage wa Uncle Suraj komai ba, haka shi ma Uncle Suraj bai yarda da ɗaukan direba ba. Su kuma ra'ayinsu kenan. A wannan tafiyar ne ƙaddara ta hatsarin mota ya auko mana, inda motar Daddy ta kuɓuce ta faɗa ƙasan rami, ƙasan gada. A wannan hatsarin ne mota ta faɗa muka rasa mahaifanmu baki ɗaya. Hawaye ne suka zubo mata lokaci guda. Junaid ya miƙa mata hankicif, ta dube sa haɗi da ƙaƙalo murmushi, kana ta karɓi hankicif ɗin tana furta "Na gode." Sai da ya yi wa iyayenta addu'a na samun rahama don samun nutsuwa ta ci gaba da bashi labari. Daddy da Momi ne suka mace a wannan hatsari, mun rasa ‘yar uwarmu guda ɗaya, wato Nana Khadija, wadda ko gawarta ba a gani ba, hasali ma ana tsammanin ruwa ya tafi da ita. Ni kuwa Nana Asma'u, ka ji sanadiyar da na rasa ƙafata guda ɗaya kenan a wannan hatsari. Nana Hafsat ce kaɗai bata samu ko ƙwarzane ba a wannan hatsari. Wannan dalili, ka ji ikon Allah kenan. Shiru ya yi tare da nazari kafin ta ci gaba da faɗin, a haka muka taso mu biyu gaban kakarmu amma da kuma uncle ɗin Musrat, sai kuma nanin mu mai kula da mu, wato Ayya, wacce nake jin ta tamkar uwa ce a gare ni. I love her. I love her very very much. Wannan shine takaitaccen tarihin Nana Asma'u. Ta ƙare shi hakan tare da kwantaccen murmushi a saman fuskanta mai annuri. Kai. A ɗaya ɓangare kuwa, daga nesa ne ta hango wasu samari. Samarin nan suna zaune a ƙasar wata rumfa. Nan fa Dijo ta ƙarisa da sauri ta karanta, tana karanto addu'ar da duk ya zo bakinta. Tana sauri tana karanta duk addu'ar da ya zo bakinta. Ƙila da ta bi maganar inna da ba haka ba. Wayyo innarta! Ire-iren abubuwan da ta rinƙa tunowa kenan. Tsabagen tsoro ne ta ji ya kama ta, kamar sun miƙe sun nufo ta take gani. Ai a ɗari Dijo ta kwaɓe takalmanta ta rungume su a hannu ta falfala gudu da ‘yan ƙafafunta. Daidai bishiyar da ke ƙofar gidansu nan ya fakin na motarsa, yana ɗaga kai ya kalli yanayin garin. Lokaci guda ya ji murmushi na zuwa a fuskansa, haka kurum ya ji wani irin sanyi da daɗi na ratsa zuciyarsa. Lokaci guda ya ji burin sake ganin iyayensa ya ƙaru a zuciyarsa. A hankali ya soma tafiya, ya nufi zauren mahaifin nasa. Ta tsaya a zauren yana ƙare ma wajen kallo da ya tuno da abubuwan da suka faru da shi shekarun baya lokacin da yake yaro kafin ya tafi karatu. Cikin yara masu hannu da shuni, har wani tunani ya gifta a kunyarsa. Lokaci guda Ahidjo ya ji jikinsa ya yi masa mugun sanyi sosai. A hankali ya soma ɗaga ƙafafunsa da niyyar shiga gidan, kafin kuma ya sauke ne gafa guda sai ya ji an banko ƙofar zauren an shigo a guje. Kira kawai take kwaɗa wa inna tare da faɗin ta zo ta cece ta, sai zai ta faɗa jikin mutum gabaki ɗaya bata fahimci waye ba ta runguma ita kadai. Numfashinta dai tunaninta inna ce. Numfashinta ne ke fita sama sama, ta kankame shi tana tsalle tana faɗin, "Inna, ki rufe ƙofa, wallahi su Lado ne da su Murtala suka biyo ni. Inna, ba zan sake miki taurin kunne ba, ba zan sake fita ba in baki ban izini ba." Duk wannan zuba da take yi bata sake Ahijja ba, wadda ya rasa abin faɗa, ga duhu balle ya ga wace yarinya ce, iyakaci dai tunaninsa ƙila gamo kawai yayi. Tun daga bayi take jin ihun Dijo, ta san za a rina. Haka Dijo gidan ƙawaye kawai ta wuce, shi yasa bata dawo da wuri ba ga ɗan karen tsoro. Girgiza kai kurum ta yi tana ta nufi zaure tare da faɗin, "Wai dama ina kika tsaya ne Dijo? Baki jin magana? Ina kika je kika abin nan? Me ya same ki ne?" Gaban Dijo yanke ya faɗi jin muryar inna daga cikin gida. To waye wannan kuma ta riƙe? Ko dai babba ne? Amma dai ai da ya mata magana. Wayyo Allah, to ko dai su Lado ne suka biyo ta suka laɓe a zauren su? Sai ta lura wannan ai yafi innanta girma. Jikinta ya ɗauki rawa, ta kasa sakinsa, sai rawa jikinta ke yi. Inna isowar ta zauren kenan tare da kiran Dijo. Alamun tana neman ta, ta ga tamkar mutane a tsaye amma ba motsi. To ko dai idanunta ne? Karisowa zauren ta yi tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Ta kai hannu jikin Ƙwan wutan ta ɗan motsa ta, amma ya ɓaci, dama sai an ɗan tattaɓa ta yake kamawa. Ai inna na kunna wuta Dijo ta ɗaga kai tana kallon mutumin da ta riƙe idanunsa ƙur a kanta. Wani ƙara ta sa lokaci guda ta sake shi, shi ɗin ma matsawa gefe guda ya yi a razana yana tunanin gamo ta da gaske. Yanda ƙwan wutan nan ya haske fuskanta, baka ganin komai sai kyawawan idanunta da tsoro ya cika su. Ga uwar jagiran nan da ta sa sai ka ce macuciya, wai macijiya aka zana mata. Shi bai taɓa ganin irin kwalliyar nan ba, yayi zaton kwalliyar aljanu ne ma. Inna da ta kasa furta komai sai hawaye take gangaro mata. Tafiya kawai take ta nufi yanda Ahijjo yake tsaye, hannunta na rawa ta shafa fuskarsa tare da hawaye. Shi ɗin ma kallonta yake yana murmushi, lokaci guda ya girgiza mata kai alamun ta daina kuka. A hankali ya kai hannun shi ya share mata hawayenta. Ai Dijo kam sai kawai ta samu TV ta kama kallo. Tsayuwarta ta yi ta kame a wurin tana rungume da takalmanta tana kallon ikon Allah. Wannan ɗan gayu kuma daga ina? Ta tambayi kanta. Murya na rawa inna take faɗin, kai ne da gaske? Da gaske kai ka dawo gare mu? Ko kuma wannan karon ma saƙo ka zo ka ba mu kai tafiyarka? Dan Allah kar ka tafi ka bar mu, kar ka guje mu, ka zauna da mu, kar ka tafiya ka bar mu, ka ji ɗana? Ta ƙarishe magananta tare da kuka sosai. Ahijjo ya riƙo fuskar mahaifiyar shi yana share mata hawaye tare da faɗin, inna ba saƙo na zo baku ba. Na zo ne musamman saboda ku, na sake ganin ku. Sannan wannan zuwan nawa ma na miki alƙawari ba kaman kowanne ba ne. In nake haƙuri zan miki kwana 2. Daga yadda Dijo ke tsaye tana duban waɗannan bayan Allah wadda take ji kamar ta musu kuka. Kenan wannan ɗan gayun shine yaron inna wadda ya tafi bariki. Allah sarki, inna ta sake sabon kuka, sabon tausayin inna ya sake kama Dijo. Da sauri ta nufi cikin gida ta shirya wa ɗan gayunta abinci, ta san inna kan za ta ji daɗin haka. Gaba ɗaya inna ta gaza sukuni. Ahijjo ya zo gida yau dai gaba ɗaya mancewa ta yi da ɗiyarta Dijo. Ko ƙyafta idanu akan Ahijjo ba ta yi, ita ko ɗan kunyar nan na Fulani ba ta yi haka ko kaɗan. Shi kuwa dan ta jima ma bata gan shi ba ne oho. Suna zaune tsakar gida suna labarin babba, sai gashi ya dawo da kuma irin fushin da yake da shi, kamar daga sama suka jiyo ƙauri daga kicin, wai Dijo na girki. Daga ƙauri sai ihunta suka ji tana ƙwala wa inna kira. Daga Ahijjo har inna da sauri suka yi kicin ɗin, salati da sallallame a bakin inna. Sai a nan ne inna ta tuno da Dijo. A tsaye suka ganta a kicin ɗin sai tsalle take, ga wuta ya kama a tukunyar wadda zallar man gyaɗa ce sai albasa da take toyawa ya yake ƙone ya kama. Inna ta kame baki tana duban Dijo tana tunani yaushe ta soma girki a gidan. Ahijjo cikin sauri ya je ya kashe tukunyar kawai da wutan, yana duban Dijo wacce ya raɗa mata suna da aljana, aljanar da ya gamo da ita. To wai shin ina ma ina kika samu wannan yarinya mai shegen tsoron tsiya da ihu ne? Ya tsani hayaniya, gashi yadda ya lura wannan kuma nesanta ne, kuma gashi a gidansu take. A ina ma hakan ɗin zai iya kwanan ma da kwanakin da ya ce zai da wannan yarinyar kuwa? Muryar inna ne ya katse masa tunaninsa da yake yi, tana duba hannunsa tana tambayar sa bai ƙone ba. Girgiza mata kai kurum Ahijjo yana murmushi tare da faɗin, babu komai inna, ba abin da ya same ni ba. Kafin ya rufe baki Dijo ta zo wajen a guje da ruwa a cikin moɗa, ga dukkan alamu daga randa ta ɗibo saboda sanyi ruwan ɗin tamkar daga firij aka ciro. Aiko tana isowa bata yi wata wata ba ta sheƙa wa Ahijjo a jikinsa gaba ɗaya. A dole wai ita zafin ƙunan da ya ne kawai hakan ɗin. Sannu ɗan gayu, barin kawo maka wani ruwa. Ta sake banko wani ruwa da sauri za ta sake kwara ruwan a ɗari inda ta riƙo ta tare da faɗin, ke Dijo, lafiyar ki kuwa? Ahijjo da yake faman binta da kallo da jikakken kayan jikinsa, sunan da ya ji inna ta kira ta da shi ne ya maimaita sunan Dijo. Inna ta ci gaba da faɗi, kanki ɗaya kuwa? Ya za ki jiƙa shi? Dubi yadda kika yi masa da jiki fa. Shin tarban da za ki yi ma yayan naki kenan? Ko so kike ya ce miki yar ƙauye? Haba Dijo. Banda raba ido babu ba abin da take abinka da yarinta lokacin take jin kunyar abin da ta yi masa. Kai a ƙasa ta ce, ɗan gayo ka yi haƙuri don Allah. Inna baki ta sake ta ce, ke ba na son sakarci fa, yayanki ne fa, yaya zaki ce? Dijo ta ɗaga idanunta nan tun zuwan Ahijjo wadda ya ba shi tsoro tana duban shi ta ce, yaya ɗan gayo ka yi haƙuri, ka ciro rigar in shanya maka ita. Ta nufe shi tana jiran ya kwaɓe rigar ya bata. Inna ta dafe kai kurum tana jinjina shiririta irin na Dijo. Inna kan sake baki ta kawai tana kallo. Dijo ta ɗaga idanunta tun zuwan Ahijjo take kallon shi.
Shi ko Ahidjo ya kasa ma ɗaga idanunsa daga duban wannan yarinya. Wannan wata irin yarinya ce? Muryar Babba suka ji daga tsakar gida alamun ya dawo. A guje Dije ta fita tana cewa, "Sannu da zuwa, Babba." Ƙirjin Inna kuwa bugawa ya saboda tsoron yadda Babba da Ahidjo za su kaya. Ta san mijin nata da tsananin fushi a ɗan nan nasu. Tuni Dijo ta amso bakon da ke hannun Babba ta shigo da shi ta kai masa ɗaki, sai sa mata albarka yake, murmushi ne akan fuskarsa. A daidai sanda Inna da Ahidjo suka fito daga kicin ɗin nan, Babba na hangonsa, tilon ɗansa wadda ya sadaukarwa da komai nasa just to make him win. Dukiyarsa da ƙarfinsa ta ƙare inda ya watsa masa ƙasa a idanu. Lokaci guda murmushin da ke fuskan Babba ya ɗauke tak. Ahidjo na hangowa fuskar mahaifin nasa ya saurin su da kai ƙasa. Inna ko gaba ɗaya jikinta ya gama mutuwa ya sanyi. A hankali ya soma takowa ta nufo Babba, za ta yi magana ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Still idanunsa na kan Ahidjo wadda ya sunkuyar da kai ƙasa. Cikin dakakkiyar murya ya ce, "Me ya kawo ka gidana?" Shiru yayi bai furta komai ba, sai zafi da ƙirjinsa ke masa. Ya san zai fuskanci haka daga mahaifin nasa, dole zai nemi gafarar mahaifinsa ko da ba zai gafarta masa ba. "Tambayar ka nake," Babba ne ya ƙara faɗin haka cikin dakakkiyar murya. A hankali Ahidjo ya furta, "Babba, ka yi haƙuri." Bai kai aya bai shige ɗakinsa da sauri, zuciyarsa na masa zafi. Inna ta kai dubanta ga Ahidjo da ke tsaye a wajen tamkar wadda aka dasa kafin ta yi saurin sa kai ta bi mijinta. Dije kuwa gaba ɗaya sai ta ji jikinta ya sanyi, ba ta taɓa ganin Baffa cikin fushi haka ba. Koyaushe farin ciki yake, amma gashi kuma ɗansa ya dawo baya farin ciki da dawowar ɗan nasu. Allah sarki. Sosai sun bata tausayi su Inna da Baffa, mutane ne masu karamci wadda samun irinsu a duniyan nan tamu sai dai a hankali. Nasu jarabawar kenan, tilan ɗansu guda ɗaya ɗan gayu. Kasa fita ya daga gidan, daga ɗakin ɗin, ta isa can ƙurya ta zauna tana tunanin nata mahaifin wadda ke hannun azzalumar kishiyar mahaifiyarta. Allah sarki rayuwa. Wannan kenan, don haka na tattara na ɗaya ɓangaren kuma domin in bar su su samu nutsuwa kafin Babba ya huce. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuma, zaune yake a falonsa, tunanin abubuwa da dama ne suka kasa barin kunyarsa. Dafe kansa yana duba kwalbar barasan da ke gabansa. Maganganun babansa ne suka fara masa yawo a kunyarsa, shi da gidan mahaifinsa, amma ba shi da ikon shiga. Ya tirsasa masa abota da Siraj, ya tirsasa masa kutsawa cikin familin su Suraj, sai da ya saba da Suraj kuma yake jin sa kamar ɗan uwansa, amma mahaifinsa yake neman bijiro masa da abin da ba zai taɓa yiwuwa ba a gare shi. Shi fa ya cutar da Siraj ne abin da baya so, ba a san ransa ba. To a halin yanzu kuma ta yaya ma zai soma daɓa wa Suraj wuƙa a ciki? Tabbas zai iya kashe kansa kenan. Uwa uba yanzu yana matuƙar ƙaunar ɗiyar yayan Suraj ɗin, yanzu da yake neman yardar Suraj fiye da lokutan baya. Ta ya za a yi ya zamo hakan ya zo ya jawo abin da zai zama musu matsala a familin su a kansa? Shin wai ma meye dalilin mahaifinsa ne na neman ganin bayan zuri'ar Suraj? He need to find out. Dole ne ya san asalin dalilin mahaifinsa na ganin bayan zuri'ar Mas'ud Laushi. Ya ƙara shi tunaninsa yana kwankwaɗar barasarsa da ke gabansa. Knocking ɗin da ya jiyo ne a ƙofar sai ya yi saurin miƙewa yana neman wajen ɓoye barasar, domin ba kowa ne ya san yana shan barasa ba idan ka cire Nana Hafsat kaɗai. Ya gama dube-duben wurin ɓoye kwalbar barasan nasa, ta buɗe ƙofar ta shigo. Wani mugun tsaki ya buga kawai ya watsa mata mugun kallo. Fashewa ta yi da dariya, dariya haɗe da ajiye handbag ɗinta, sannan ta ja kujera ta nufi Lamiɗo tana karairaya. Sai da ta iso dab da shi a gabansa ta tsaya tana tattoshe hanci tare da faɗin, "Me ne nake jin nan? Oh wait, wato har yanzu dai abin da ke faruwa kenan ko, darling?" Lamido da tuni ya zo ya finciko ta kawai da ƙarfin gaske yana faɗin, "Me ya kawo ki ɗakina? Didn't I tell you to stay away from me? Stay out of my life. Kar na sake ganin ƙafafunki a gidana." Murmushi rainin hankali ta yi masa tana mai shafa fuskansa tare da faɗin, "Oh darling, ya kamar ba kai murna da ganina ba ne? Don't worry, I can take care of you, okay?" Ta ƙarishe tare da wasa da yatsun hannunta a fuskarsa. Hankaɗe ta zuwa gefe kana ya shiga nuna ta da ɗan yatsa tare da faɗin, "Nana Hafsat, ki fita daga rayuwata kafin na zame miki baƙin kumurci a rayuwarki. I love Nana Asma'u and I want to marry her as soon as I prove to Suraj that I am her Mr. Right." Dariya ta sake fashewa da shi kana ta nuna shi da yatsa tare da faɗin, "Su Mr. Right man ko manya. Lallai kam You are fooling yourself. Ka bari ma ka ji in faɗa maka tukun, idan kana mafarki gwara ka farka. Wallahi, wallahi ka ji na rantse ma, idan ina raye ba zan taɓa bari ka raɓe ‘yar uwata ba, balle kuma ka yi tunanin aurenta. You are just making a fool out of yourself. Idan ka takura fa zan fasa kwai, zan sanar da Ahidjo who you are really, who you are really. Zan sanar da shi kalan amanarsa da kake ci, sannan zan sanar da shi irin abin da muke aikatawa da shi. Da ni da kai, ka san dai mijina ne, shi kuma ɗaya kawuna ne. Kowa zai tsane ka ya juya maka baya, including gurguwar masoyiyar taka. So darling, ina mai shawartar ka da ka bari kawai mu ɗora daga yadda muka tsaya. Ka biya min buƙata ta, in biya maka buƙatar ka, ba shi kenan ba? Mu ji daɗin mu. Menene? Mace ce ita, mace ce ni. Ita kan ma na kashashiya gurguwa, ni kuma komai nawa na nan normal. Zaka abin da kake so da ni yadda kake so. Na sakar maka ragaman komai nawa, kai yadda kake so. Murmushi yake yana duban ta, kana ce, "Do you really think tsoron ki nake ji?" Ya sake murmushi haɗi da girgiza kai, kana ya ci gaba da faɗi, "Kin ɓata wallahi, ba ƙaramin komai ba komai ake samun shi hakan ba. Ina da ƙarfin gwiwa na sosai, ke dai kawai hassada kike da Nana Asma'u za ta auri wanda kike so, tun da ke wadda kike masifar ƙauna babu aure tsakanin ku, tun da shi ba haka ba ne, matsayin mahaifi yake a gare ki kuma kike son shi, shi yasa kin ga ba za ki same shi ba. Wato gara kawai ni ɗin ke yi abin nan. Ahijjo kuma bai dace da ke ba sam sam sam, and I am hope one day zai samu macen da ake kira mace, macen kirki, ba irin ki ba. Muna mata. Wani abu ma baki sani ba, sai ran da kuwa na Asma'u ta zo ɗaki na aka rako ta, domin na tabbatar ke ce ma zaki zame mata babbar ƙawa na ƙarshe. Ina mai hakan ɗin kuma zan kashe miki ido, kuma kana na miki godiya a ranar na yi miki sallama mai girma na kawo min matata da kika yi. Bai kai aya ba ta daka masa wani uban tsawa, har bari jikinta yake yi, ƙwalla na neman cika idanunta. Lamido kuma ya sake murmushi, kana ya ce, "Doesn't it hurt? Na tabbata yanzu zaki kwashe kafarki ki fice min daga gidana." How dare you, Lamido? Ni kake faɗa wa maganganu haka? Waye kai? Me kake tunani kana da shi? Ta murmusa kana ta ci gaba da faɗin, "Lallai kuwa ina mai tabbatar maka da cewa duk abin da kake tunani ba zai faru ba, kuma ina da full confidence akan you can get hakan. Ba za ka same shi a sauƙi ba. Wallahi ni ɗin nan na Hafsat zan shayar da kai mamaki, mu zuba ni da kai." Tana kaiwa nan ta suri jakarta ta fice tamkar za ta tashi sama. Tana ficewa ta buga ƙofa haɗi da rufe ƙofar da ƙarfi, ta rufe gidan baki ɗaya. Wannan kenan. To a can garin Tambuwal kuwa, yadda take huci ne zai tabbatar maka da cewar cikin tsananin fushi da ɓacin rai take. Zaliha da ummanta sai faman bawa Mairo baki suke, amma tamkar da dutse suke magana. Sun san halin Mairo sarai za ta iya kwana a haka ba tare da ta furta wa kowa ko da kalma ɗaya ba ne idan ranta ya ɓaci tana haka. Aiko nan take suka jiyo sallaman Dadda, ta miƙe ta shige uwar ɗaki, ɗakin umman Zaliha, ta mai da ƙofa ta rufe. Yau ake yin ta. Miƙewa Zaliha ta yi tana ba wa ummanta da Dadda waje domin su tattauna. Hakan ko ya kasance, Umma ta gyara zamanta tana duban Dadda, baki ɗaya damuwa ne yake damunta. Ta dube ta akan fuskarta ta soma faɗi, "Dadda, dan Allah kada ku bar garin nan, kada ki kuntata wa ɗiyarki hakan, ta riga ta saba da garin nan da kuma mutanen da ke ciki. Me yasa kike son dasa damuwa a zuciyarta?" Ta ƙarashe maganarta tare da duban fuskarta. Girgiza kai Dadda ta yi tare da duban Umman Zaliha, lokaci guda ta ce, "Rabi, ba za ki gane abin da nake guje mana ba ne. Duk abin da nake, duk guje wanda nake nan na garuruwa da daman nan, duk ina yi ne saboda abubuwan da suke faruwa. Ina gujewa ne garuruwa saboda na kuɓutar da ɗiyata. Ba mu taɓa jimawa a wani gari kamar yadda muka jima a nan garin ba. Rabi, ba zan zuba idanu ina ji ina gani na rasa tilon ɗiyata ba." Umman Zaliha ne ta sauke ajiyar zuciya, kana ta matso kusa da Dadda sosai, ta kamo hannayenta ta soma faɗi, "Dadda, Daddan Mairo kenan. Tana jin daɗin zama a garin nan fa Mairo. Zamanta a nan ɗin tamkar menene, ta ji daɗi, tana sana'arta. Ina jiya miki tsoro kada ki rasa ta garin kare ta da kike. Ba zan ce miki ina so in ji sirrinki ba, amma ya kamata ki daina rufa wa ɗiyarki duk wani sirrin da ke faruwa.
Ki dinga faɗa mata abubuwa, ta iya yiwuwa ta hakan ta fahimce ki. Abubuwan na damun Mairo sosai, sanin cewa tsawon rayuwarta akwai abin da kike ɓoye mata. Dan ganin yadda Dadda ke watsa mata mugun kallo ne kawai da wani yanayi ne yasa ita ma ta daina wahalar da fatar bakinta, ya sanya ta haɗiye zancenta. Ta san Dadda yanzu sai ta tara mata jama'a a unguwan nan, abin faɗa baya mata kaɗan. Ko da shawari ta zo nema, idan dai bai daidai da ra'ayinta ba, to kuwa zaman ba zai ƙare da daɗi ba. Alhamdulillah. Takaitacce kenan daga cikin littafin Fuska Uku, littafi na shida. Me kuke tunani zai faru? Mu je zuwa kawai. Wannan takaitacce kenan. Muna cikin littafin Fuska Uku na shida, babi na ƙarshe, shafin ƙarshe. Ganin yadda Dadda ke watsa mata kallo ne ta daina miƙewa ta yi, tana gyara ɗaurin ɗan kwalin ta haɗi da ɗaukan mayafi, tana faɗin, "Aikin baza, aikin wofi. Mairo ɗiyata ce, kuma ban ga watsatsen da zai raba ni da ɗiyata ba. Ehem, yo ma banda ma duk tsegumin mutanen nan da kuma abin na duk yadda na ga dama za mu tsuguna, ke baki sake hana ba. Banda shegen feleke da firiri da firirita ne zaki wani kwantar min da murya wai ke kina bani shawari ko? To shawarin ta ci uwa ta yi." Ta ƙarishe tare da dukan ƙofan ɗakin ya ƙarfinta, tana kwaɗawa Mairo kira tamkar za ta ɓalle ƙofar. Zaliha da ummanta a tsaye suna kallon ikon Allah. Baka isa ka bi ka kwaɓi Dadda ta haƙura ba in ta hayayya koma da bala'i kan ka ce mai maƙota sun soma taruwa. Aiko nan da nan Dadda ta fara bugun ƙofa, ta dawo kansu ta fara bala'i, ta bar bugun ƙofa. "To munafukan banza, yan hana ruwa gudu, uwar me kuke kallo? Za ku fice ne ko sai na ƙariso wajen na cicci muku uwa?" Ai kan ka ce me sun soma watsiya, domin sanin kansu ne kam kaɗan ne daga aikin Dadda ta zo ta jibgi mutum. Idan ma kai ka kai ƙaranta station, ba sauraron ka za a yi ba, domin ranka ta kaf garin babu station ɗin da Dadda da ɗiyarta ba su zagaya ba saboda tsananin masifa da bala'insu. Mutum ɗaya ne ta san zai iya yi wa Mairo magana ta yi haƙuri, gashi kuma baya nan yau kusan sati 2. Tabbas ta san shi kaɗai ne mai iya sasanta su da Mairo da Dadda idan sun yi faɗar su. Ta san yau kam dai zai yi matuƙar wuya Mairo ta saurare ta. Lallai kam. Hakan kuwa aka yi, tana nan ta hau dokin fushi, ba ta ƙaunar maganar kowa. Fushinta yakan yi wuyan sauka idan ba dukan mutum ta yi ba. Wannan shine ɗabi'ar Mairo, wadda ta ƙara faɗa da ita to kuwa jikinka duk wanda ya faɗa da shi jiki zai gaya ma, ko da ƙarfinta za ku da ƙarfi za ku dambatu, to ƙarfi ne da ita yadda ƙasar 'yan wasan kokuwa haka take. Sanin ba za ta iya dambatuwa da daddanta ba ne yasa kawai take haƙuri take ƙyale ta, muddin suka yi faɗa irin hakan ma bai yi ba. Wannan shine ɗabi'ar da Dadda da ɗiyar ta suke da shi Mairo. Tun tana ƙarama tana makarantar firamare take koyar da ita fighting back akan duk abin da ta wadda ya takale ta faɗa. Mairo ba ta kawo ƙara sai dai a kawo ƙararta. Ko cikin ƙawayen Mairo, to lallai kam babu ƙawar da za ta iya juya Mairo, sai dai Mairo ta juya ta. Uwa uba Mairo tana da farin jini da saurin shiga zuciyar duk wanda ya raɓe ta. Sam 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 Dadda kuwa kowa bata koya kowa Mairo karɓan abin hannun kowa, musamman ma samari. Wannan dalili ya sa ma ta koyar da ita dogaro da kai tun kafin ma ta zo yadda take yanzu. Allah sarki, juyin duniyan nan Dadda ta yi Mairo ta ƙi fitowa daga bakin ɗakin Umma. Umman Zaliha dole suka abin nan, dole Dadda ta koma gida ba don taso ba. Jugum tai tana tunanin lamarin nan, kamar daga sama ta ji sallamarsa. A zabure ta miƙe tana tunanin ba kunnuwanta ba ne suke mata ƙarya ko saboda tunanin buƙatar dawowarsa take. Sallaman da ta sake ji ne ya tabbatar mata da cewar shi ɗin ne ya dawo. Da sauri ta isa tana mai lale marhaban. Buɗe ƙofar ta yau ma sanye yake da kayansa na bautar ƙasa, da alama saukarsa kenan don ta gansa ma da jaka. "Dadda, barkanmu da gida. Da fatan na same ku lafiya." Ya faɗi haka sanda ya zauna bisa turmi yana kwaɓe takalminsa irin na bautar ƙasa. Dadda ta amsa masa da sakin fuska tana masa barka da dawowa. Lokaci guda ta miƙe ta nufi kicin don kawo masa abinci. Jin kaɗan ta fito da flask na tuwo da miya. Da sauri da murnarsa ya karɓi flask ɗin nan daga hannunta yana faɗin, "Ai kuwa dama wallahi ba zan ƙi ba, don tun da muka taso ba mu tsaya cin abinci ba, ba zan yi hakan ba, shi yasa ma na biyo nan, na san mu biyowa." Ya ƙarishe yana faɗin yana mai isa da bakin famfo yana wanke hannunsa. Ya zo ya zauna ya ci gaba da ci suka na hira da Dadda. Kai ƙarshe sai da ya so kawo lomar tuwonsa, Dadda bata amsa masa ba kamar yadda suka saba. Haka ya tabbatar masa da akwai matsala. Ya lura da Gabaki ɗaya ba ta daidai, bai ga ‘yar bala'i Mairo ba. Waige-waige soma yana jin gidan shiru, babu Mairo, babu ƙawayenta yanda ya sani da ‘yar sana'arsu. Karkato da duban sa ya ga Dadda ya duba, wacce ta haɗe hannayenta duka biyu ta zabga tagumi. Ajiye kwanon abincin yana duban Dadda da kyau, kane ce, "Daddar mu, lafiya ban ga yaranki ba?" Ajiyar zuciya ta yi, za ta yi abin da take so, haɗi da taɓe baki ta ce, "Uwar gayyan bata na, ina kuwa za ka gansu?" Saurayin za ka gansu. Saurayin nan nata da ake kira da Naziru murmushi kawai ya ɗanyi don ya san faɗan Dadda da Mairo shi yasa ya faɗi haka, amma dai ba lafiya ba. Lafiya ƙalau, ai kai ma dai tun da ka ga haka ka san jiran ka kurum nake ka da cin abincin nan mu je ka lallaɓa min ita yadda ka saba ta dawo gida. Ka san maganar ne kullum ba ta tsallakewa. Maza ka da cin tuwon tukun, ta ƙarishe tana tura masa ledar fiye wata. Nazir ya yi murmushi ce, "Shin wai ke kika saka kanki a damuwa ne? To me yasa saboda haka? Saboda haka sai ki tada hankalinki. To wai idan muka yi aure haka za ki riƙa damuwa?" Yana magana yana ƙunshi dariyarsa. Idris ya rage bata kwaɗa masa takalmin gefenta ba tare da faɗin, "Uwar aure za ku yi ba aure ba. Idan kuma kunna ne kake son ka yi to sai mu je, ka san sare zan kwaɓe mu da ku da ni da kai ko?" Nazir ya haɗe loman da ke bakinsa yana dariya wanda yake neman ƙwarar da shi ya fara faɗin, "Ai babban gangancin da mutum shine zai yi ya nemi auren Mairo ɗiyar Dadda. Wallahi wallahi Dadda, duk sona da ya mace mai kyau ba zan iya sauke idanuna akan Mairo ba. Hasali ma bana mata kallon mace. Duk mace mai dakuwa da maza ai ta wuce mace ita kam." Ai Dadda bata bari ya kai aya ba ta ce, "Kar ka kuma zagar min ɗiyata in him. Yau da a ce ban koya mata kwatar yancin ba da yanzu kun hure mata kunne da ƙaryan ku na samari kun je kun gama abin da za ku yi. Maza in dai ni dai kawai ka ci ka je mu je kar dare yayi." Tsame hannunsa yayi daga cikin tuwon yana ɗan darawa yake faɗin, "Ai ni na riga na ƙoshi, sai dai kawai a baiwa almajirai sauran." Kamar jira take kawai ta sa shi a gaba suka fice. Nazir matashin saurayi ne wanda yake bautar ƙasa a garin. A lokacin da su Dadda suka yi hijira daga garin Kazaure ta jihar Jigawa zuwa garin Tambuwal ta jihar Sokoto, a lokacin Nazir ya taho garin Sokoto domin bautar ƙasa. A motar kasuwa suka haɗu da Nazir yayin da taimako ya shiga tsakaninsu. Sun yi rabuwar mutunci duk da dai a zaman da suka yi a motar sai da suka yi faɗa da mutane da dama a motar, amma ba su yi da Nazir ba. Wani ikon Allah, duk sanda suka haɗu sai suka sauka a unguwa ɗaya suka sake haɗuwa da Nazir, shi ma gidan da ya kama na ƙasa ne kusa da su ne. Nazir ɗan asalin garin Jigawa ne da yake yakan je gida duk bayan sati biyu yakan kai ziyara. Wani sa'in har tsaraba yakan kawo wasu Dadda, haka zalika kullum. Haka kawai Allah ya haɗa jininsu da taimakon da yake musu tun a mota. Hakan ɗin ya sa suka kasance suna jin daɗin shi. Sai bai taɓa nuna interest ɗinsa akan Mairo ba, sai dai kawai yana taya Dadda yaƙi ne da samarika masu son Mairo tunda ya lura dai da abin da Dadda take so kenan. Daɗin ma yana jin daɗin hakan ɗin, daɗin daɗawa yadda Dadda take har horon mata take abin nan na matan da zai aura, yana nuna musu wannan ɗin. Sannan wani sa'i kuma sukan gaisa da ita a waya har sabo da ya shiga tsakaninsu da budurwar Nazir ɗin. Wani sa'i ma musamman take kira ta ji diraman Dadda da Mairo, a cewar ta dariya suke bata. Lura da yanayin yadda Nazir ke tsananin son budurwar nasa ne ba su yake ba su mintuna su yi waya kafin su cinye juna kuma su sa Dadda sakin jiki da shi. Allah sarki, gashi yanzu ya kusa cika shekara gudansa ya kammala bautar ƙasansa, ta san dole za su rabu da shi nan ba da jima ba, tabbas Nazir zai bar su da kewa. Agogon hannunsa ya duba lokacin da suka fito daga gidan, agogon da ya nuna masa ƙarfe 10. Duban da kawai ya yi, bilhaƙi da gaskiya fa gidan mutane ta nufa a daren nan. Lallai kam dubansa ta ganin ya tsaya ne yana mata bokare. Kana ta ce, "Mene ka tsaya mini dan Allah, sai ka ce wani dogari, mu ƙarisa mana." Dadda, amma baki dubi lokaci ba ne, dare fa yayi, ki bari da safe mana, in Allah yadda zan je da kaina, na miki alƙawari kafin ki farka daga bacci Mairo za ta shigo miki gida. Amma yanzu dare yayi nisa, kin gani ni fa saurayi ne, bai kamata in je gidan matan aure ba, ko yaya kika gani daddan mu? Kuri ta yi masa da ido ta jinjina kai ta ce, "To shikenan Naziru, tunda ka ce haka na yarda da kai, Allah ya kai mu safiyar. Gaskiya ne kam, ka je ka kwanta ka huta, kai ma ka gaji."
Nan suka yi sallama da Dadda, ta koma gida cike da kewar Maironta. Nazir kuwa lokacin da ya wuce yana tunanin me ya haɗa Mairo da Dadda ne faɗa bayan tafiyarsa. Allah dai ya san abin da yake ya haɗa su. Tunani yake tabbas idan abin nan da yake tunani ne aiki yake ya jiƙe masa. Gwara ya san abin yi tun wuri. Da wannan tunani ya ishe ya isa gida. To a can garin Misau kuwa, daga bakin ƙofar mahaifin nasa ya durƙusa saman gwiwansa yayin da zaman raƙumi kansa ya a ƙasa yana ci gaba da faɗin, "Baba, ka yafe mini, ka yi haƙuri da abin da na yi maka. Kada ka ce na fice maka a gidanka, wallahi ba ni da inda ya fi nan ɗin, na sani." A nan ne Babba ya ɗago idonsa yana dubansa cike da takaici da tsananin mamaki, kana ya ce, "Ni za ka ruɗa ka yaudare ni da kalamanka, Ahidjo? Shin yaushe ka ɗauki hakan ɗin a cikin zuciyarka? Shin me ka ɗauke mu ne? Yaushe ka ba mu wannan matsayi ɗin? Sau nawa ne aka yi haka da kai amma kake komawa can barikinka ka zauna ka mance da mu? Shin a haka kake so ka yi albarka? Ahidjo, me ka ɗauki rayuwarka ne? Menene bai mu yi maka ba? Me muka maka mai tsanani da kake kunyartar da mu a idon duniya cewa mu ne ba mu isa da kai ba? Menene yasa kake kunyar nuna mu a idon duniya mu mahaifanka ne? Me ka ɗauki wannan rayuwar naka? Me ka ɗauke mu? Sai lokacin da ka bushi iskanka za ka zo ka waye mu. Shin a haka da ake neman albarka, Aliyu? Shin a haka kake fatan ka gama da duniya lafiya, Aliyu? Ka yi ma kanka hisabi fatun a duniya kuma ka bari fa. Ka ji na faɗa maka, wallahi, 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 ka ji rantsuwar ɗan musulmi kenan ko? Rashin ka a gare ni ba zai taɓa shiga raina ba, ba zai rage ni da komai ba. Damuwa ta ɗaya tak shine mahaifiyarka da take damuwa. Kai duk abin da ka ga dama da rayuwarka. Ni a nan da ka ganni, ni Umar Sanda, ban haifi ɗan da zai saka ni damuwa ko kuma ya sa min ciwon zuciya ba. Ka tashi ka fice min a ɗaki. Ya ƙarishe tare da jawo rediyarsa. Ko motsi mai kyau Ahidjo bai yi ba. Kansa na ƙasa yana tunanin maganganun mahaifinsa. Zuciyar shi bai daina masa ciwo ba. Wallahi shi kanshi bai san me ke damunsa ba. Bai san takamaiman dalilin da yasa ya watsar da iyayensa ba. Iyakaci dai ya san addu'a ce kaɗai za su ci gaba da yi masa. Yana cikin tunani ya ji muryar Babba cikin tsananin tsawon da yake yi tare da cewar, "Ka fice mini kafin ranka ya ɓaci." Sumsum ya miƙe ya bar ɗakinsa ya wuce, ya rasa mai ke masa daɗi. Can ya hango Inna a ƙofar fanninsa wadda tuntuni suka gina masa tun a cikin gidan, duk da dai ba zuwa gidan yake yi ba balle zama. Ɗaki ne ciki da falo da komai daidai ƙarfin talaka da kuma abin da yake ciki da makewayi. Jikinsa ya sake yin sanyi, shakka babu ya san kintsa masa wajen Inna ta je ta yi. Nauyi da ƙaunar mahaifiyarsa ne ya ƙara cika masa zuciyarsa. Ganin wayar matarsa na shigo masa ne ya sa ya fice daga gidan don amsa waya. Ya nufi yadda ya fakin na motarsa a ƙofar gida domin ya amsa wayarta. Ni ma na fice. A can garin Abuja ko, da misalin ƙarfe 8 daidai na dare, sanye yake a cikin suit ɗinsa ruwan toka, da alama ma shirin tafiya ofis yake. Haka ya gama komai, washe gari da safe ya sake shiri. Gaban dressing mirror ya zauna yana gaida amma wadda take zaune a saman royal bed ɗinta ƙaton nan, tana kuma dubawa, da alamu magungunanta na safiya take afawa. "Baba, na fito zan tafi," amma ta tambaya tana kora maganinta da ruwa a kofin glass ɗin nan. "Eh, amma ya ƙarfin jiki kuma?" "To alhamdulillah, da sauƙi. Kwana biyun nan ban gane ma jikin nan ba, ka san kurum haka kawai nakan jin wani irin yanayi, shi yasa nake shan magani irin namu." Siraj ya ɗan jinjina kai kana ya ce, "Haka ne amma to Allah dai ya baki lafiya." Amma ta amsa da amin kafin ta ƙara kiran Siraj, "Ni kam na ce ba, yaya gaskiyar zancen da nake jin nan ne kam? Da gaske abokinka yana son Nana Asma'u ne ko kuma dai kawai hasashen su Aiya ne?" Ta ƙarashe tare da duban Siraj da ke shafa wayarsa lokacin da ya maida wayar aljihunsa ya nitsu. Hankalinsa sosai yana duban amma yana ya so mu faɗi. "Maganar da nake so mu yi kenan, amma ina jin numfashin nan naki kamar na son tashi ne, shi yasa. Da Allah ki dinga kiyaye da waɗannan ƙura da hayaƙin, kuma ya kamata ma fa ki koma can sama kwanan nan." Kai ya Siraj kenan. "Ni fa bana buƙatar yawan wannan wurin nan. Bana buƙatar yawan yawo a jirgin nan, mutum kamar wani tsuntsu ka gan shi yanzun nan a sama, haba da Allah. Magani na kawai da nake amfani da shi za a kawo mini, kaga kuwa tunda an akwai, alhamdulillah." Siraj a jinjina kai ce, "To alhamdulillah, amma Allah ƙara miki lafiya. Batun Lamido da Nana, a jiya da daddare mun yi maganar ɗin, na fahimci serious da gaske yake son ta, to amma dai ban ba shi go ahead ba tukun batun ya neme ta.
Sai na yi magana da ita Asma'un ɗin tukun. Amma ta faɗi haka ta faɗaɗa murmushinta tana furta, "Alhamdulillah, masha Allah. Ai hakan ya fiye. Ka dubi laluran da Asma'u take fama da shi, gwarar kawai ta auri wanda aka sani ɗin ba bare ba. Kuma kaga Lamido yaro ne mai hankali da nutsuwa, yana da kyau mu san haka. Asma'u in ta amince da shi zan fi kowa farin ciki." Bata kai aya ba suka ji muryar Nana Hafsat da shigowar ta kenan take faɗi, "Yarda, yarda kam dole Asma'u za ta dole, tunda babu wanda ya taɓa furta mata wannan kalman ɗin. Wallahi ko na tabbata shi ma ba tsakani da Allah yake son ta ba, sai dan dukiyar da mahaifinmu ya bar mana ne kawai." Tare amma da Siraj suka juyo suna duban ta yadda ta yi magana har zuciyar ta. "Sweetheart, ya zaki ce haka?" Suraj ya tambaye ta tare da duban Nana Hafsat wacce take tsaye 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 tsegege a kansu, ta harɗe hannayenta a girje. Lallai kam yau ake yin ta. To alhamdulillah, duka duka ne ma a nan zan dakata a cikin littafi na shida. Ai mini uzuri da haƙuri, mu garzaya zuwa littafi na bakwai wadda tare suke da ɗan uwan shi. Shin da gaske dukiyar ta yake so? To ya labarin namu zai kaya ne? Yanzu fa ba a ma fara labari ba, mu je zuwa kawai.